Ina dalili?
Ina dalili?
Ina dalili? Ina dalili?
Ina dalili?
Ina dalili? Ina dalili?
Ina dalili?
Ina dalili? Ina dalili?
Ina dalili?
Ina dalili?
Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan tashar tamu talabijin ta Equity TV da ke watsa dukkanin shirye-shiryenta a mita 133 a birnin Kebbi, tarayyar Najeriya, a cikin wannan shiri na Ina Dalili. Shirin mu na Ina Dalili shiri ne da kan duba muhimman al'amuran da suka keɓanci rayuwa, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, harkar tsaro, a wai duk da zumar ilmantar da ku, faɗakar da ku, nishaɗantar da ku ta hanyar gayyato jami'ai akan wato fanni da muka ɗauka mai duba akan shi a kowane mako. A yau a wannan zauren namu cikin wannan shiri muna tare ne da Alhaji Umaru na Mashaya Digi, tsohon kantoma kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo a jihar Kebbi, a kana kuma ɗan fafutukar ganin an yi daidai ta fuskar mulkin dimokuraɗiyya a siyasance. Muna maka barka da warhaka da samun halartar wannan shirin namu.
Masha Allah, alhamdulillah.
Sunana Abdulrahman Abdulrahman da zan jagoranci wannan shirin. A wannan mako abin da za mu duba akan shi maganganu ne kusan biyu zuwa uku. Na farko za mu duba halin da ƙasar nan take ciki a yanzu bayan da wannan gwamnati mai ci a yanzu ta janye tallafin man fetur. Da yawa ƙorafe-ƙorafe na ta yaɗuwa a tsakanin al'umma cewa ƙasa ta shiga wasu yanayi na daban bayan da gwamnati ta janye wannan tallafin man fetur da har yanzu, ko da ke mun ga gwamnati ta yi wasu tsare-tsare na rage wannan raɗaɗi na cire tallafin man fetur. Za mu yi duba akan halin da ƙasar ta shiga ciki. Sannan batu na biyu shine za mu duba wato kamun ludayin wannan gwamnati da yake a wannan makon da muke ciki ne a gwamnati gaba ɗaya wannan ta jam'iyyar APC ta karɓi mulki za ta cika kwana 100 da wato kama aiki. Za mu duba kamun ludayin wannan gwamnati, ya ta fara wato ayyukanta da ta yi alkawali. A ranka iya kaji batutuwan da za mu yi duba. Bari mu fara magana akan wannan batu da muka ɗauko a ƙasan ma gaba ɗaya, shine wato gwamnatin nan farkon zuwan da tun da ta zo ta janye tallafin man fetur. Masana al'amuran yau da kullum a duniya za mu iya cewa sun yi amanna cewa janye wannan tallafin man fetur tsari ne mai kyau, saboda hujjojin da aka bayar na cewa akwai wato wasu waɗanda ke sama da faɗi da wannan wato tallafin da ake bayarwa. Idan har za a yi tsari aka ce wannan wato tsari ne mai kyau, to amma inda ake gani kuskure na gwamnati shine kamar gwamnati ba ta yi la'akari da matsalolin da al'umma za su shiga ba idan ta cire shi. Ko da ke a baya bayan nan mun ga tana fidda wasu tsare-tsare na wato baiwa jihohi kuɗaɗe da buɗe rambunan abincin da ta ce za a yi domin a raba shi ga talakawa, a raba shi kyauta ko kuma a sauƙaƙa ma al'umma. Shin zuwa yanzu nake magana gwamnatin za ta ce kwana 100, wani hali ƙasar nan take ciki ko wani hali al'umma suke ciki?
To, alhamdulillah. Da farko ina isar da godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiyata gare ku matsayinku na 'yan jarida da in abubuwa suka taso kuna gayyata ta mu tattauna akan al'amuran Sana'ata ta siyasa da kuma al'amuran rayuwa irin na al'amura na lokaci.
Na'am.
So, ka san kowa da tashi fahimta. So da yawa ni dai kowa ya san ɗan jam'iyyar PDP nike, ba APC nike ba.
Jam'iyyar adawa.
Kuma wannan mutanen da kaka magana, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da anka ce wai ya ci zaɓe, to kaga ɗan jam'iyyar APC na. Amma ni a ta fahimta, a Bola Ahmed Tinubu ƙaya ya hau.
Ƙaya? Wace irin ƙaya?
Yawwa, ai in ka duba yadda anka rantsar da shi ya yi maganar cire tallafi, ya gwadan maka ƙaya ya hau. Saboda ba a bar shi da hankali ne ba, a bar shi da niyya ta ba, a bar shi don ya yi abin da za a gode a girmama shi ba. A Bola Ahmed Tinubu da ya zo, kamin ya zo tun mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun yi sun yi za su cire tallafi. Amma saboda sun tabbata in sun ka cire tallafi abin da zai biyo baya zai ɓaci, sai sun ka ƙiya, sai sun ka aza shi da ya hau magana ce ta farko in ka duba ita cire tallafi.
Na'am.
Gwamnati APC ta yi mulki shekara 8 ta kaɗa talaka cikin wahala a Najeriya. Ba laɓe-laɓe ba ne, mun sha magana kuma mun sha faɗin dalilai. Daga gwamnatin federal da ministoci har gwamnoni mafi yawa sun kaɗa talaka cikin wahala cikin shekara 8. To, sai suka ga da yawa ɓannar da sun ka yi, ya za su yi su ruhe ɓannarsu? Sai suka aza, suka kasa su su cire tallafin. Sai suka shirya wanda zai gade su, ko ta ƙaƙa sai ya zama ɗan APC. In ya zama ɗan APC, sai su aza shi ga cire tallafi a ce gara su. In an ka ce gara su, kaga ba a binciken ɓarayin cikinsu, ba a binciken ɓannunukan da sun ka yi, kuka dai aka yi da wanda ya zo ana cewa gara su. To in talaka ya gane ba gara su ba, su sun ka kulla wannan masibar da ake ciki. Shi zowa ɗaya ya hau ƙawara. La'alla bai da abokan shawara na gari, la'alla kaka an kai, amma dai shi ba shi ya shirya cire tallafi ba. Duk ɗan Najeriya mai shiga cikin harkokin yau da kullum ya sani gwamnatin Buhari ta shirya. Kuma har kamin a yi handing over da shi, har gwadi akai da ka shigo da Bola ya cirewa ɗaya shi kai.
To amma shi ma ya yunƙurin cirewa.
A'a, ai in kana yunƙuri, yanzu misali ni ce bana in Allah gwada muna an kai damana zan yi hekta 10. In ni shigo ina ganin hektar nan na da haɗari sai in kauce, kila in ce bari in yi 8. Kaga sai ka yi abu, in ka duba ai Bola da ya shigo ran da yanka rantsar sai ya cire tallafi. Kaga shi bai zauna ya sa kwamiti su yi mai aiki ya ya kamata ya cire tallafi ba. Shi bai zauna ya yi shawara da kowa ba, bale a san su wane da wane ya yi shawara da su ga wanda za a yi. Ille guba ya iske an ka ce sha kowa shi halaka. In ka sha gubar ga, duk ɓannar da mun kai shekara 8 ba mai biɗan mu. In ka duba wannan guba da an ka sha, sai ka duba yau mafi yawan ministocin da an kai ɓarayi na waɗanda EFCC na biɗar su ana tuma su da sata. Amma an yarda ministoci na saboda mi? Sun riga sun ba da guba an sha. Saboda ni a wuri na har yau ina wa Bola uzuri da ta fahimta da siyasa kuma da daɗewa ta cikin siyasa, ko da hankalinka kai mai saurare bai baka ba, a'a, ni hankalina ya bani Bola Ahmed Tinubu guba ya sha, ma'ana kaɗa shi an kai cikin tarko wanda waɗanda sun ka cuci Najeriya shekara 8 suka ga in ba su aza irin Bola suka aza cikin wannan bala'in ba, to kila in an bar shi da hankali ne zai yi abin ƙwarai wanda za a ce gara shi da su. Sai sun ka aza shi ga wani bala'in da in ya yarda ya yi, to sai a ce su sun hi shi kirki, wanda yake su a asalin bala'i.
To.
Wannan mulki na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da an kai shekara 8, ba ni zargin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma waɗanda sun kai aiki tare da shi mafi yawa su sun ka kaɗa Najeriya cikin wannan bala'in da ake ciki. Kuma maganan cire tallafi, da suna da hankali, ƙasar da ba ta yaƙi da cin hanci, ƙasar da ɓarawo ka kuri, don wanda ya saci dukiya al'umma ɓarawo na, amma hito hina iya kuri kuma gara ma wasu ɓarayi da shi.
Ana girmama shi, ana gwangama shi. Sannan a ce
Amma honorable, ce mu mutum ɓarawo idan kotu ba ta tabbatar da laifin shi ba.
idan EFCC ta kai mutum kotu, kotu ta tabbatar da laihi ne, ɓarawo na ko ba ɓarawo na ba? Kotu ta ce wane ɓarawo na. Ba na mashaya ka ce mai ɓarawo ba, ba gidan rediyo ka ce mai ɓarawo ba, gidan talabijin ba. Amma akwai waɗanda kotu ta kai su ko an kan musu, an kai su kotu, kotu ta tabbatar da laifukansu. Kaga ba magana na mashayata ba. To mutanen da an ka tabbatar da laifukansu da waɗanda aka tuma, har yau kuma suna an ka sake cewa su an manya, har yau kuma sun kewaye Bola Ahmed Tinubu suna tura shi ga bala'i, wanda wannan bala'in da ba su gane ba, da Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin PDP da na APC da duk sanatocin PDP da na APC, wannan tsarin da ake bisa idan sun ka ci gaba da shi, wallahi Alhaji ina faɗa ma, ko Allah ya kashe ni yau, mulkin ga bai kai.
Bai kai.
Wallahi bai kai.
A shekara 8 ko shekara
Bai ko 4 ba a iya yi. Ina faɗan maka, saboda shugaba, abin da aka ce ma shugaba, al'umma su yi murna da tsowarka, shine shugaba. Sayyidun nasu hadimuhum. Ba wai shugaba mai matsar da mutane shine shugaba ba. A ina ganin lokacin da ina local government ana kuka da ni, na sani. Amma da yake ni na san ban yi abin kuka ba, yau in ka duba waɗanda ka kuka da ni su ka faɗa ma mutane gaskiya. Saboda haka yadda an ka kaɗa shi Bola Ahmed Tinubu cikin cire tallafi, wannan an shirya ne domin a nakasan mai mulki, a tozarta shi, a hana mai tasiri ga 'yan ƙasa. Kuma ni ina kullum ba da shawara da shi Bola Ahmed Tinubu da masoya ne na gaskiya su duba abin nan. Ba a ƙone al'umma rana guda, kwamiti aka sawa, kwamiti su zauna su hidda hanyoyin da in an yi kaza ga mahita aika da. To Najeriya banda tallafi min rage matalaka. Fetur ɗin ga na ƙasa ne. Allah ya ba mu arziki, arzikin da Allah ya ba Najeriya kala-kala, banda Allah babu wanda san iyakarsu. Duka an ware talakan ƙasar ga an hana mai shaida ciki. Sannan kuma a ce shi bai isa yi rayuwa ba. Wannan macin da kaga ana yi, Malam Abdulrahman, ko Allah ya kashe ni yau ko gobe, idan APC da MPDP ba su dawo cikin hayyacinsu sun ka biɗo ma talaka hanyar da zai ji sauƙi ba, wallahi ran da wani abu ya faru, wallahi duk suna rasa mulkinsu.
To Allah ya kyauta.
Saboda Allah ya isan nan da ka gani ana yi musu, kukan nan da marayu ka yi, kukan nan da talakawa ka yi. Alhaji, ka tai ka ga gidan wani wanda ka zaba ana tudda shinkafa ga banza, kai gidanka ka tabbata kunu ya buwaye ka. Sannan a ce wai lahiya lau za a zauna. Sannan duk mutanen ga da an ka biya an ka zaɓa, da waɗanda an ka bi a PDP da waɗanda an ka bi a APC, mutum nawa na ka taimakon mutane? Mutum nawa na?
Honorable, gwamnati kamar yadda muke magana ta janye wannan tallafi. To amma kuma daga bayan nan wasu suna amanna irin tsare-tsaren da ta fitar shine majalisar tattalin arzikin ƙasa wadda aka baiwa mataimakin shugaban ƙasa ya jagoranta, Kashin Shatima, ta fitar da wasu tsare-tsare. Wannan ya kai ga baiwa kowace jiha naira biliyan 5 5. A waɗannan kuɗaɗe ma an ce za a rako su da abinci, kuma an ce kowace jiha za ta buɗe rumbuna na abinci na ajiya na yankuna yankuna, ya Allah abinci a raba shi kyauta ko kuma a sai suwa mutane shi da rangwame. Baka gamsu da wannan tsarin da gwamnati ta fara yi ba wanda zai kake ganin zai iya rage raɗaɗin da al'umma suke ciki?
Idan aka ce gwamnati ta ba da wani abu, to sai ka koma da ƙasar Yarbawa da ƙasar Inyamurai. Mafi yawa abin nan zai isa ga mutanen da ya kamata su gare su.
A can kudu kenan.
Eh, amma mu arewa mafi yawa bai zuwa ga kowa, kuma wannan tallafin da aka shiryewa bai da wani unhwani ga talaka.
Naira biliyan 5
Bai da wani unhwani ga talaka. Ina so in faɗa maka, yanzu idan aka ce nan jihar Kebbi misali muna da gwamna na APC, to mafi yawa 'yan APC za su unhwana da abin, ba ma talakawan APC ba, mafi yawa waɗanda adda 'yan wuraren riko a APC su za su unhwana da wannan. Wuraren da PDP take da gwamna su ma haka za a yi, wuraren da wata jam'iyya take da gwamna su ma haka za a yi. Alhaji, ina so in faɗa maka, in gwamnati na son ta taimaki talakawa, duk mai ba su shawara cire tallafi mugunyar shawara ta. Kuma tallafin ga da aka magana, Duk masu ɓanna Najeriya, in ɓanna ta aka yi, da masu sata da masu ɓannar dukiyar Najeriya duk gaba ɗai, to masu tallafin ga, masu cin amanar tallafin ga sun hima talaka duk wani ɓarawon da an Najeriya.
Wasu in ka faɗi haka wani zai ce kai ba masani ne kan tattalin arziki ba.
Alhamdulillah, amma
Irin wannan alfanun da abin zai yi.
ni musulmi ne. Na san ƙasar Saudiya na ba da tallafi. Ƙasar Saudiya ba a noma ciki, ba a komi, amma duk abin da ka tai sayen Allah so ya na garin ku arha. Da tallafi an kai haka nan koko da ƙarhi. Ƙasar Saudiya komi ai ƙwarai tallafi, sannan har su Amerika duk suna ba da tallafi.
Wato a can Saudiya kenan.
Sannan arzikin da aga Najeriya, duk da ni ba masanin sassan tattalin arziki ne, amma musulmi nake. Arzikin da an Najeriya, da gaske shugabannin Najeriya ka yi, da Najeriya ba a samun wani yaro a ce a bashi ni sunan dan wani abu da aka ba su asibiti yara na lasa na tamowa.
Tamowa?
In arzikin da aga Najeriya inda za a yi aiki da shi, a ai yunwa ta.
Ta marar lafiya ce ta yara.
Inda ana da shugabanni na ƙwarai waɗanda ka tausayin talaka masu yi da gaske, ina faɗa ma ɗan Najeriya ya wuce a bashi maganin tamowa, ya wuce wannan.
Na'am.
Saboda haka wani tallafi duk da kaga ana cewa ana basu ba gaskiya ba ne. Ai yanzu misali an ba da Anchor Borrowers a nan Kebbi State, an ba su a wasu jihohi. Mi yayi umfani ga talaka? Mi yayi tasiri ga talaka? Alhaji, talaka in ana son a taimakai, tallafin nan a bai sai sannan a biɗo wasu tallafofi a ƙara ma talaka. Ba wai tallafin mai ɗaya ba fa, ya kamata cikin takin zamani a sa tallafi, cikin harkar noma gaba ɗaya a sa tallafi, cikin harkar ilimi a sa tallafi, cikin harkar lafiya a sa tallafi. Wannan shi aka yi gwamnatoci su taimaki mutane, su kuma mulkin su yayi kyau. Amma fa wannan cije wadda an ka yi, a samu gida gaba ɗai babu karin kumallo, babu abin da aka yi. Yanzu dai ka sani, ko kana ruhi lahiya kalau ko baka cikin kwanciyar lahiya, 'yan mata da yawa sun ƙara zama karuwai dole.
Na'am.
Matan aure da yawa sun ƙara zama karuwai dole.
Saboda tsadar rayuwa.
Yara da yawa sun sake zama barayi dole. Waɗanga duka sai Allah ya tambayi shugabanni: ta ƙaƙa kun ka tilasta mutanenku da ba karuwai ba sun ka zama karuwai? Ta ƙaƙa kun ka tilasta matan da aurensu saboda tauyewar da kun ka sun ka zama karuwai? Ta ƙaƙa kun ka tilasta samarinku da dattijawanku kun ka tauye su da arzikin da Allah ba ƙasar sun ka zama lalatattu? Duk sai Allah ya tambayi shugabanni. Kuma wannan tambayar da za a yi kusa take ba nesa ba.
A kusa?
Eh, wallahi kusa take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana da rai, Qur'ani ya ce iktarafatu sa'a wa shaqqal qamar.
Eh.
Tun manzon Allah na da rai alkiyama ta yi kusa. Yau shekara 1000 da wani abu. Sannan a yau ko a birnin Kebbi akwai wuya a samu mutum guda mai shekara 200. Akwai waɗanda sun kai dubu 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 har suna wuce dubu, duk ba su nan.
Na'am.
Saboda ka tambayar nan kusa take.
Na'am, honorable, yanzu bari mu duba a jawabin shugaban ƙasa lokacin da ya janye wannan tallafi, ya ce ko mai za a yi ba zai mai da wannan tallafin ba. Matsayinka na ɗan siyasa yanzu, tunda dai ta zaunu magana cire wannan tallafi, wace hanya kake ganin gwamnati ta yi idan ta bi al'umma za su ji sauƙi, tunda dai an ce ba za a mayar ba?
A'a, ai kaje ce kai kace ce komi za a yi.
Eh, haka jawabin shi zo.
Ai bai isa ya ce komi ba. Allah ɗaya adda komi. Bai da tabbacin ganin gobe.
To haka ya ce a jawabinsa.
Ra'ayi yawa jawabi ne.
Eh, eh.
To su ko 'yan ƙasa na nan na mai Allah isa. To sai hijira shiga abin da za a yi. Allah zai karɓi roƙonsu su da an ka zalunta ko kaka.
Yanzu mafita matsayinka na ɗan siyasa, kai hanyar da kake ganin cewa tunda dai wancan dai.
Ni ban yarda da cewa komi za a yi ba. Ni ban koyar na magana bayan kuna ta kabi. Ai na faɗan maka shi Tinubu yana da yiwuwan mulki ya dai zama shugaban ƙasa, sai da an ka aza ga muggan tsarurruka cewa hau ikada ikada don mulkin ka a ce ka himu albarka. Ina so ka fahimce ni.
Na'am.
Shi yasa ni ina so ka sani, ni ina so kullum a magana in yi ma kowa adalci iya ƙoƙari na. Ni kaina dole a same ni ina iya kure.
A yadda kake gani.
Amma dai ni ina faɗan maka tsari an ka aza shi na nakasa mulki ne. Ba wai ra'ayi ne na ba. Ai dole da ra'ayi ya shigo yana son yi takara ya zama shugaban ƙasa, shi wasu abubuwa waɗanda kai breaking record na alheri. To amma tun da ana son a rufe wata ɓarna, waɗanda sun ka cutar muna shekara 8 ba su son a yi magana su, sai sun ka ɗauko shi sun ka ada ga wanga bala'i wanda yanzu talaka bai ko tuna batun wai waɗancan barayi, kukan ɗaya ka ya zai yi shekara kumallo, bari batun abincin rana kara kumallo.
Ina faɗa maka, ɗan Najeriya yanzu ya wuce magana shi magana APC ko magana PDP ko magana wani party, in dai da gaske ka in ɗan Najeriya na mai kishin Najeriya, in kuma son hika al'ummar Najeriya samu sauƙi, ba magana party akai ba yanzu, magana ceton rai akai.
Kenan yanzu babu wata hanya kai da kake gani?
Ni ban ma tunanin wata hanyar da za a iya yi ma a talaka, tunda ko abu an ka ba su abai zuwa ga talaka fa. Saboda ka abin da zai tahiya san bai ɗaina. Kuma ya kamata mutane su gane masu mulki fa, ruwa sun yi fetur unhwani, amma Allah ya ga dama ya bar muna ruwa kyauta ka sha ko ina ka kaso cikin sauƙi. Saboda haka duk wanga abu da suka shiri na matsar da talaka ce a dole sai talaka ya tozarta, dole sai talaka ya walakanta, wallahi sai Allah shi wa talaka mahita hiru su don shi adda abiti.
Don haka ne to me makomar al'umma kenan?
Makoma al'umma su koma su ci gaba da addu'a su ga aikin Allah.
Addu'a?
Eh, ƙwarai.
Haka yake. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, kada a manta shirin Ina Dalili ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Muna tattaunawa ne a cikin shirin Ina Dalili tare da Alhaji Umaru na Mashayi Dige. Za mu je mu dan huta kaɗan, don muka dawo za mu ɗora, a dakace mu.
Manya na arewa ga tambaya, na lura kawai ɓurintu kuke, tsoro a wuyanku yayi san kace, ko gan ɗoki kwan lafiya ko farfesa mafarki nake. Fatara mai ta da tsohon tsumi, mai san amsa yayo tambaya, yaro da uba a filin dara, can babba ya zam abin kwaikwaya, yankin mu ake wa kallon gada, ko kun ji ku sauke hakkin wuya, kun zauna babu fus babu a na cin zarafin mu ba tambaya.
Masu kalmar kuma sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wato shirin Ina Dalili. Dan kai dai barkanmu da dawowa.
Alhamdulillah.
A bayan wancan batu da muka duba na halin da ƙasa take ciki, bari mu dawo wannan jiha tamu ta Kebbi. A wannan gwamnati da aka rantsar a ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasiru Idris NUT Ƙauran Gwandu, fara kama aikinta ta zo da wasu tsare-tsare na wato bayar da kwangilar ayyuka, fitar da wasu tallafi domin taimaka ma al'umma, raba taki da dai sauransu. A wannan makon da muke magana za ta cika kwana 100 da kama ragamar aiki. Zuwa yanzu matsayinka na ɗan wannan jiha ta fuskar shugabanci, ya kake ganin kamun ludayin wannan gwamnati? Yan iya magana na faɗin cewa juma'ar da za ta iya kyau tun daga Laraba ake iya gane ta. Shin anya an ga wannan juma'a a wannan Laraba ko da muke, ya kake ganin wato shugabancin ita wannan gwamnati da ta fara kama?
To, ita wannan gwamnati ta shi Ƙauran Gwandu, ko da yanzu tana bisa wasu kurakurai, ɗan jihar Kebbi mai wa kai ne adalci yana mata zaton za ta yi abin ƙwarai insha Allah.
Ɗan jihar Kebbi?
Eh, mai son ya yi ma kai ne adalci in dai ya yi hulɗa da ƙaura. Ka san ko mai so ko wanda bai so ya san ɗan PDP nake. Kuma ina ganin ba a iya ɗauko program wanda ni taɓa cewa ƙaura ya kaza ya kaza. Amma ban so a zaɓi ƙaura ba saboda ban son Atiku Bagudu ya samu sauƙi. Ita gaskiyar magana. Ban bi ƙaura ba, ban yadda ni ƙaura ba, kuma ɗan PDP ko yana so ko bai so bai iya ɗauko inda ni zagon ƙasa, kuma in akwai na ƙalubalanta ya to ya faɗa muku ga inda ni zagon ƙasa. PDP na yi ƙasa har sama.
Ai shi Atiku Bagudu ɗin ya samu sauƙi yanzu ga
Misali, ai abinda ni so daban, abinda Allah so daban. Saboda haka shi ko abinda Allah so shi ka tabbata. Ba wani abin damuwa ba ne.
Haƙar ku bata cimma ruwa ba kenan.
Ni Allah bai kaddari ni samu wani kaso ba, don ni in na samu wani kaso na sa Atiku Bagudu a bincike shi bannar da ya ta shekara 8. Amma kuma Allah bai ruho haka nan ba, sai amma kuma ni na tabbata ko kusa ko nesa sai Allah ya haka nan insha Allah inda akwai da lahiya. To saboda haka a ƙaura mafi yawan da sun ka ƙibi ne saboda Atiku Bagudu ba su bi shi ba. Akwai iri na, akwai mu da yawa.
Na'am.
Ka gane? Amma dai ni na san ana yi mai kyakkyawan zato.
Kuma ko kaga mutum ya hito yanzu yana soke-soke, to yana yiwa bai san siyasar ba, bai san ƙauren ba. Na ga wasu na rubutu cewa an ba da kwangila wani wuri biliyan 10. To ita kwangila, in an ka ce shugaba ya ba da kwangila, ba ita kaka suka ba. Abin da ya kamata ka gano, bill of quantity na na aikin Eh, amma ka zo ka yi suka, ka yi suka, ka yi suka, baka san miza a aikata a wurin ba, baka san miza a sawa ba, baka san wani irin tsari aka son a maishe ta ba.
Na aikin da za a yi.
Kaga wannan in ka yi suka, ɓanna lokacin ka yi. Amma yanzu in an kai aiki an ka gama, sai mu kwatanta biliyan 10, sai mu kwatanta ayyukan da an kai. Amma yanzu ba a gwadan maka bill of quantity ba na kwangila, baka san miza a yi ba. To in ka zo dai kana suka an sace kuɗi, an yi kaza, wannan ka ɓanna lokacin ka, kuma adawa ka bata yi unhwani ba.
Waɗanda suke wannan magana da kake, mafi yawan su ana ganin 'yan jam'iyyar adawa kuke ta PDP.
Ai mutum In mutum ya yi magana, zaka gani da yawa yana da kyau, ina faɗan muku, bai kamata jahilai su yi magana ba.
Haka ne ko?
In ana maganan mulki, wanda ya san mulki ya kamata shi maganan mulki. Saboda haka wanda bai san mulki ba, in ya zo yana bacin mai mulki ko yana faɗin an yi laihi kaza, duk ɓanna lokaci ne na shi kai, kila yana son wasu su ya birge wasu. Amma mulki in ka yi shi, kai ka san yana da wasu ka'idodin da ya kamata a yi magana a kai. Saboda haka idan an ka ce an ba da aiki biliyon 100, to na farko in ya dame ka, sai ka yi ƙoƙari ka nemi bill of quantity na wannan, ka ga mina na aka son a yi, miza a sawa. In baka da halin wannan, kuma doka bata hana ka biɗa ba a baka ma. To in baka da wannan halin kuma, sai ka dawo ka kallata in akwai da lahiya aikin ya ƙare, sai ka shiga, don da ma yi na da yi ba don gidansu ba, don kowa da aima. Sai ka shiga ka yawata ka gano da idonka, sai ka ga biliyan ɗin ga 10 sun cika ko kaka. Amma kuma kamin ka yi magana biliyan 10, ya kamata ka gane akwai tax, akwai VAT cikin kuɗin gaba. Yawwa, to kaga wannan ya kamata ka yi. Saboda ka ni yanzu akan maganar biliyan 10 ba a kai wurin da nika iya cewa ƙaura ya yi ɓanna ba, ba a kai wannan wurin ba.
Mu duba maganar takin da gwamnati ta fara basuwa tun a shigo ta mulki na naira kusan biliyan 2 da ta raba kyauta.
Eh, to ka san an ta muhawarori ko wa junansu akan wannan, saboda ka sun ta maganganu wa junansu, can ai kaza, can ai kaza. Saboda ka tunda an ka raba abu, har da 'yan cikin gida na faɗa da junansu, bai kamata ni in sa kaina ciki ba, don bai ko dame ni ba. Na tabbata ko rabon taki 1000 aka yi, ban sa raina, kuma ban yi bakin cikin rashin samu ne ba. Saboda haka bai ma dame ni ba, ban son yi magana wannan, don in ka duba ko ga social media, ko su wa junansu akwai zarge-zarge. Saboda haka wannan bai shafe ni ba.
Ba a baka takin ba kai?
Bai ma yiwa a bani, ban buƙata kuma ban so kuma ban sa raina ba.
Saboda me baka so?
Saboda ni dan PDP nake, kuma na faɗa ma ƙaura ya riƙe mutane ne. Saboda ka in ya rungumi yan PDP, duk wanda ya ta yi zagon ƙasa cikin jam'iyya te, ko ka rungume shi cikin gidanka, zagon ƙasa zai yi. Ita a gaskiyar magana.
Waɗannan maganganu da kake yi, baka tunanin wasu za su yi tunanin cewa kamar waɗannan da ake ba da labarin cewa yan PDP yanzu haka wasu suna nan suna shirin komawa APC ko suna neman wani abu a wannan gwamnati? Waɗannan maganganu za su sa mutane kwankwanto, musamman su 'yan jam'iyya, a yi tunanin ma tun farko anya wai PDP nan da gaske kuke yin ta?
Ai abin da aka ce ma siyasa, Alhaji, lokacin da aka takara a yi zaɓe, wa ka bi, wa ka zaɓa, wa ka ce mutanenka su zaɓa, wa ka yi hwaɗa saboda shi. Daga ran da an ka gama zaɓe, to ba hakken kana ka zo ka ɓanna lokacinka kuma ka ce yanzu tun da aka gama zaɓe, duk ɗan siyasan da ɗan Kebbi ko PDP ya kai, in ya ganan garkar wani ɗan PDP shi to shi faɗa muku. Alhaji, in ka ga ɗan siyasa na kashe, bai da sana'a yi. Saboda haka an gama zaɓe, yanzu abin da an magana, waɗanda mun ka zaɓa, duk wanda bai daidai ba bai daidai ba, wanda ya yi daidai ya yi daidai. Ba magana ƙaura ba, magana Aleru ba, magana Mallama, duk zaɓe an kai. Muna yanzu za mu yi magana akan ƙasa da waɗanda an ka zaɓa.
Yanzu a waɗannan maganganun da kake, misali ce shi gwamna ya nemo ka matsayinka na ƙwararre wanda ya san siyasa, ya taɓa riƙe shugabancin ƙaramar hukuma, da ya san ciki da waje, ya zo ya ba da gudunmuwarsa, za ka iya?
A'a, ba ni da buƙata. Na faɗa maka Alhaji, a yanzu a raina ko PDP da na bi ta ci gwamna, ban da bukatan mukami. Ni dai ni na masha wallahi ban da bukatan mukami.
Da Allah halicce ni a Kalgo Local Government, na yi karantarsuwa shekara 19, na yi ainihin ma'aikata alhazai shekara 4, na ta yi haji guide kenan, na yi kantoma, na yi chairman. Yanzu abin da ya kamata in zama uba a Kalgo Local Government ga waɗannan mutanen da in abu ya taso ina biɗa su su yi min. Yau in akwai abin da aka son a bani, in dai ni za a ba, in dai mukami na, to ni na son in ba da wani a bashi.
Bisa ga kai?
Eh, bisa gare ni, wallahi ni na son in ba da wani a bashi. Amma ni a ce wai ni aka son in da an shi mukamin siyasa, wallahi ni bai ko damuwa bai gabana, kuma ba wahala tata ba. Ni sana'ar da ni kai ita babban buƙata ta, kuma alhamdulillahi, kuma babu wani dan siyasa yanzu wanda ka tunani in ta gida ne in tsugunna ko garka ta in tsugunna, babu shi. Ba wani ɗan siyasan da yanzu ka dama alƙawalin da ni ma duniya zan bi Adamu Aliero har a kai ƙarshe. Kuma alhamdulillahi an bi ni da kuɗi, an bi ni da magana, an bi ni da abubuwa, an bi ni da zumunci, na tsaye da ƙafa na kai ƙarshe. Saboda haka in Aleru ya yi ba daidai ba, in na te ni nemi in gane in faɗa mai ba kai daidai ba, in ya ki bari in gane sai in to in faɗa ma duniya. Amma saboda yana bani dama in gane, shi yasa bani magana ce a gidan rediyo ko talabijin. Amma ina baka tabbaci ko Aleru da kai ne ya sani tun ran da an ka gama zaɓe bai ganan ga ido ne ba, bale wani ɗan siyasa. Saboda haka an gama siyasa duka ina ma 'yan siyasa fata alheri, amma dai ba zan yi ma wani magana ɗai don wani hiji daɗi ba, ba haka nan ba ne. Yanzu ba magana siyasa aka yi ba, magana ci gaban ƙasa aka yi. An gama siyasa, yanzu ci gaban ƙasa aka magana.
Ka ce ba za ka riƙa komai ba.
Eh, ban da buƙata. Ko PDP ma an ka ba gwamna, ban da buƙatar wani mukami cikinta, kuma ban taɓa biɗate ba, kuma ban sa shi ga raina ba. Abinda damar da Allah bani na gode mishi. Yanzu na haison kullum ina cikin kasuwanci na. In ka to sayan kaza in sai san maka, kuma na gamsu da wanda Allah ya mini.
To yanzu matsayin ku na 'yan jam'iyyar adawa, wadda irin gudunmuwa ce za ku iya ba ita wannan gwamnati matsayin ku na masu kishin jiha domin ganin cewa ta ci gaba da aiwatar da ayyukan da za su wato samar wa wannan jiha ci gaba?
Eh, alhamdulillah, dan adawa in ya so abin da a gudunmuwa ta shi faɗi gaskiya, kuma shi faɗi a taimaki waɗanda sun ka wahala a jam'iyyar APC, waɗanda sun ka bi wanda ya ci.
Amma sun fi ku ganin waɗanda suka wahala su ku
Mun yi su ganin waɗanda sun ka wahala, don mun san minahikan cikinsu, mun san minahikan cikinmu. Su ko ba su san minahikan cikinsu ba wasu, kuma ba su san wasu na wurinmu ba. Saboda haka mu da awwaje mun yi su sanin minahikan Allah.
A taya mutum da shi da gida ne ka fi shi sanin gida?
Asha Alhaji, ai ina son faɗa ma yanzu ina ganin ƙeyata.
Ba ka gani.
Ai kai kana ganin ta.
Ba ka gani.
Kai kana ganin ta.
Ni ina gani.
Yawwa, to yanzu duk hilin da aka ƙaura da wuri na a haɗu da shi a yi magana, yanzu ina da shi?
Bai da shi.
To ka gani, ashe na yi shi gani. Na yi shi gani.
Yanzu ita ce babbar gudunmuwa da za ku iya baiwa ita wannan?
A'a, ni dai a nawa ba zagi, ba cin zarafi, amma in an yi ba daidai ba zan ce ba yi ba daidai ba. In an yi abin ƙwarai zan ce an yi abin ƙwarai. Don yanzu kaga in ka ɗauka a misali, wani sai ya ce maka wai an yi kwamishinoni, me amfanin kwamishinoni? Duk wanda an ka sa kwamishina ya cincinta. Fatanmu Eh, ni ina roƙo duka Allah ya kama musu.
A ganin ka?
Amma akwai kwamishinonin da an kai ciki, dai yanzu ka san an yi kwamishinoni sun ka dace da mutane, kuma ya dace a yaba ƙaura wurin yin su, irin Dutsen Mari, irin wanda aka kai finance, ya gwadi ƙaura bai da niyyar kore masoya ne kusa gare. Ka gani?
A cancanta fa.
Alhamdulillah, ai ita cancanta kowa an ka kai ga matsayi ya cancanta, ille ka bar ma Allah aiki, kai mai fata alheri, sai in ya gaza sai kai magana ya gaza. Sannan wannan ƙoƙarin da ya yi muna na yi ma mai wurin advisor da Atiku Bagudu bai ba shekara 8, ƙaura ya yi mai wurin nan kwamishina, duka abin ayaba ne. Saboda haka ni ba ruwana da maganan wane ko wance, a'a, wanda ya abin alheri a siyasance ya abin alheri, wanda bai yi abin alheri bai abin alheri ba. Kuma yanzu kiran da nikai a 'yan siyasar da mun ka biya, da na PDP da na APC da na APGA da na kowa, su hito su taimaki mutane. Mutane na cikin wahala, kuma sun yadda mutane, babu wani tunanin taimakon mutane. Da yawa 'yan siyasa wai jiran suka yi bayan an gama wahala ka bi su ka roƙe su. Allah, duk mai jiran mu roƙai bayan mun gama mai bauta, Allah ka hana mai abin da shi ka ba mu.
To Allah kyauta, ni ba zan ce abu ba, wannan amsar tana masu kallon mu. Ana ɗaga mana hannu, tilas ana ya kamata mu dasa aya a wannan shirin namu. Akwai batutuwa da muka ɗauko amma mu samu tattauna saboda lokaci. Muna godiya ƙwarar gaske. A gaba in Allah ya kai mu za mu dawo domin tattauna waɗannan batutuwa. Muna godiya ƙwarar gaske da ka samu wannan dama a ka zo wannan gidan talabijin muka tattauna waɗannan batutuwa.
Alhamdulillah.
Fata Allah ya mai da kai gida gurin iyali lafiya.
Amin.
Yanzu kan masu kallon mu, a madadin shi Alhaji Umaru da Mashayi Dige da dukkanin wato ma'aikatanmu da suka yi ruwa suka yi tsaki domin ganin wannan shirin ya zo gare ku. Ni Abdulrahman Abdulrahman yake cewa sai wani mako kuma idan Allah ya kai mu.
Ina dalili?
Ina dalili?
Ina dalili?